Saboda haka shi musulmi komai nashi addini ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habban shi, isma'u wa ati'u walau ta'ammara alaikum abdun habashiyyun. Idan dai aka ce muku wannan shugaba ne gare ku, ko da bawa ne baki ɗan ƙasar Habasha, ku saurare shi kuma ku mishi da'a. Saboda wannan sauraron da za ku mishi da da'a da za ku mishi, ƙashin bayan ci gaban ku ne duka baki ɗaya. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa musulunci ba ya cika sai da haɗin kai. Yace haɗin kai bai cika sai da shugabanci, shugabanci kuma bai cika sai da da'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka ce mishi biyayya, da an kawo biyayya Allah sai a kawo biyayya shi baya, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ƙarshe ma har ulul amr ake sanya a ciki, duk da malamai suna ganin cewa ulul amr nan suna ɗaukar ma'ana biyu, ko dai su ɗauki ma'anan malamai ko kuma su ɗauki ma'anan shugabanni. Ala ayyi halin, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni da a mishi da'a, haka ya umarni da a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, haka ya umarni da a yi ma dukkan wani wanda yake jagora ne da'a. Mu sani bin tsari da da'a ɓangaren addini ne, ba ɓangaren duniya ne kaɗai ba. Idan aka yi shi ana samun ci gaba a cikin duniya.